Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 22.
Hafiz ya ce, "Allah sarki, ki ce su shirya Hafiz ya fita da su yawo mana, su ga gari, in ya so jibi sai su tafi." To na ce da har na ba su ₦50, na ce su ɗauki ashirin ashirin. Son kuɗi ai babu kamar ki, za ki aikata. Jawad ya furta. Abincin na zuba, ya ce, ki je ki yi wanka sai ki zo ki bani. Ni ba zan ci abinci kina ƙazama kuma kin ƙi wanka tun safe. Har da ɓacin rai na ce bari na je part ɗina na yi. Ya ce no, ki yi a nan yadda zan tabbatar, ki zo ki min ƙarya. To bari na kwaso kaya. Ya ce ga tsarabar ki nan ta Sweden, saboda ba ki da mutunci shi ya sa ban ba ki ba. Kin raina ni. Dariya na yi na ce na gode. Ajiye min sai ranar da zan bar gidan nan, idan aikina na gama sai na tafi da abina, idan zan sake auren wani sai na yi wa angona gayu da su. Jawad ya yi dariya ya ce waye to? Ya tambaya. Na ce Salisu mana. Ya ce kamar ya san shi. Ɗan wayo ya ce Salisu wai na unguwarku marar tarbiyyan nan? Na ce ka san shi ne dama? Ya ce ba shi ya kai ku interview na biyu ba? Ai lokacin ba za ka zo ba, ina ka san shi? Ya ce ai na fi ki sanin Salisu, ya taɓa cutata wasu kuɗaɗe. Na riƙe baki na ce kai don Allah. Dama kai ni wasa nake ma, ba saurayina ba ne ba, ba son sa nake ba, kawai bati na gani na napep ɗinsa shi ya sa na ce maka shi saurayina ne. Sannan na ce har nawa ya cuce ka? Jawad ya ce 500,000. Na ce amma Salisu Allah ya kwashe masa albarka. Ba gwara da ni ka ba wa kuɗin ba, zai ci ubansa, bari na je ganin gida, har gidansu sai na je a haka kamar mutumin kirki. Jawad ya ce saurayinki ne dai. Na ce ni wallahi ba na son sa. Ko son sa nake na daina daga yau. Ya toshe min hanya da idonsa a tsakar kai. Dariya Jawad ya yi ya ce ke amma yarinya ce. Gashi har na yi miki wayo na ji sirrinki da Salisu. Baki na saki jin kawai bugar cikina ya yi. Na daɗe ina kallonsa, ƙarshe na ce dole ka iya business tunda ka iya yi min wayo. Sai yau na yarda kana da talent, ba a yi asarar kuɗin tara ba. Ai tunda ka iya yi min wayo, sarkin garinmu ka fi ƙarfinsa. Tashi na yi na koma can kusa da toilet, na saka hijab tare da cire kayana, na ɗaura towel ta cikin hijab ɗina. Ya ce ni za ki yi wa wayo, ki je ki jiƙa fuska ki zurma hijab ki ce kin yi wanka? Na ce da sassafe fa na yi wanka, kuma tunda na ce maka zan yi ai zan yi. Ya ce ban yarda da ke ba. Hijab ɗin nan ki cire. Na ajiye, daga ni sai guntun towel ɗina. Pant ɗina na cire na miƙo masa na ce ungo shinshina min ka ji. Ashar ya ɗura ba shiri yana dariya ya ce kutumar Allah ya kiyaye ni. Na shinshina abina na ce Allah ka shinshina ka ji. Dariya muka ringa yi. Ba shiri toilet na tafi zan shige. Na ce Jawad nawa. Ya ce ni ba naki ba ne ba. Na ce to na waye? Ya ce na Hafiz ne da Abid, Sadiq, Nawwara da Minat. Na ce to shi kenan. Za mu gani. Na shige toilet wanka na yi abina na fito na shirya, yana ta kallo na zan zaɓo kayan, ya ce a haka za ki bani? Sai kaya sun sa kin yi gumi ya bugi can ƙasa, ƙarni da waye da waye sun buge ni. Na taho ya ce koma ki sa turare, har can ya zuba turare. Na ce ba matsala. A raina za ka sani ne.
Na yi yanda ya ce sannan na zo na zauna ina ba shi abincin. Allah Allah yake towel ɗin ya ɓalle ya ce ɗauko min Abid, wai don Abid ya fisge min towel. Na ce kai da ba ka son na ɗauke shi? Ya ce haka na ce ba na so ki ɗauki ƙanina jinina, ki ɗauko min ƙanina na dinga ganinsa na ga ya lafiyarsa har da wani ɓata rai. Tashi na yi na saka hijab har ƙasa yake ja na je na karɓo Abid. Na gan shi yana ta bacci ya ce mai da shi yau bai da albarka. Dariya na yi na mai da shi na dawo. Na iske yana waya da doctor cewar ya sa a wanke ciwonsa a sake sabon bandage. Ya ce to. Bayan ya gama ya ci abincin ina ba shi abincin yana ta satar kallona. Har ya gama ci ya sha magungunansa sannan zan tashi na tafi har da ɓata rai bayan ya gama kalle ni wai je ki to zan huta bana son a tashe ni. A cikin kayan da ya ce nawa ne na tsaraba na ɗauki wata simple English gown na saka na fita ya kwanta ya fara bacci. Ina zuwa na ce Kadada ku shirya anjima ƙarfe 5 Hafiz zai kai ku shopping da yawo kun ga gobe sai ku tafi da tsaraba. Ni ma dai bai ce da ni za a je ba amma zan bi ku na san ba zai hana ni ba. Su Kadada suka ce Fara har yanzu kin manta baki ba mu labarin aurenki da Raino ba. Ya aka yi haka? Na ce aikin kuɗi nake baki na rufe na tuna zan yi suɓutar baki sai na ce kun ji har ina mantawa bayan aure Umma ta ce ba za ta riƙe yaran ba sai dai Jawad ya kawo wa matarsa. Ni kuma na isa na ce ƙannensa ba za su zauna a gidan ɗan uwansu ba. Kadada ta ce to shikenan koma menene dai Allah ya kaɗe fitina. Murna na yi na ce Kadada yau kika kira Allah? Kadada murmushi ta yi ta ce ya kike so to na muku addu'a irin taku? Na ce anyway Allah ya ganar min da ku. Suka yi shiru. Sai yamma muka shirya na ba su sababbin kaya suka zaɓi dogayen riguna masu kyau sun yi kyau a ciki. Kitsonsu mai kyau suka ƙi yafa mayafi su ba su yafa ba. Na ƙyale su da ke suna da kyau dukkansu wankan tarwaɗa ne ga hanci kyawawa ne ƙaryar mutum ya kushe su. Na ce yanzu Kadada ba za ku saka mayafi ba? Suka ce min muna garin 'yan uwanmu Lagos gidan arna da yawa mu yafa mayafi. Tab! Na ce to ta hantsi ki je ki gani Hafiz ya shirya tunda yara sun tafi Islamiyya kar su dawo bana nan. Ta hantsi ta je ta ga Hafiz an sha wankan ƙananan kaya da key a hannunsa yana jiran mu. Muna fitowa na shiga baya ni da ta hantsi Kadada ta shiga gaba muka bar gidan. Sai da Jawad ya ga shiru-shiru gashi yana son wanka ya fito ya tambayi me ake ta ce ai mun fita. Haushi ya ji wato ba zan faɗa masa ba bai isa ba gashi ban damu da rayuwarsa ba. Ya ce ba ruwanta da rayuwata ta san ban yi wanka da yamma ba gashi ina so na je asibiti a canja min bandeji. Tsaki ya ja ya ce to hatsari guda ma yarinya mirsisi ko ƙwalla bare ta sa ran zan ga hawayenta. Haushi ya sake ji ya ce saboda ta ga Allah ya jarabce ni ita ke taimaka min dama idan ka laru da ɗan adam ka shiga uku. Tsaki ya ja ya yi zuciya ya ce ko hannun zai ɓalle ya ɓalle ai sun yi asara. Ya yi fushi ya ja wata long sleeve shirt sharara ash mai colour ya saka yana ta ƙara wash wai hannuna. Ko gaban rigar bai ɓalle ba ya ce haka zan tafi ba ruwana. Wandonsa jeans black pencil ya yi kyau kamar ba daga bacci ya tashi ba. Direba ya yi wa magana ya fito yana taƙama wayar ma bai iya riƙe ta sosai ba ya ce Allah ya sa na haɗu da ladies 'yan mata ga ni nan ku tarbe ni tunda matar tawa ba ta so. Mota ya shiga har da duba hanya ko zai yi karo da wata lady ɗin. Bai ga kowa ba sai arna. Motar mu kuwa open and close ce.
Hafiz ya ɗauka, su Kadada suka ce sai an mana ta 'yan Indiya. Hafiz ya buɗe motar da ke unguwarmu kaf ba layin jaga-jaga ba ne. Kadada ta hango usur na busa ƙwallo ta ce mu siya wa yara. Na ce so kike su hana mu bacci da busa-busa? Ba mai siya to ni a tsaya zan yi sari na dinga siyarwa a ƙauye. Hafiz ya ce to ai sai mu je inda ake sauke kaya a araha za ki samu, ba inda aka ce mu je ba sai tafiya sarin kaya. Na ce yauwa, idan na ga wani abu zan siya na ba ku ku dinga siyarwa a can kuna turo kuɗin mu raba riba. A sake sarar wasu a tura. Ba wani shopping da muka je. Kadada ta ce kar mu wani kashe wa 'yan gidanmu kuɗi mu siya musu garin kwaki ɗan Legas da manja da sabulu mai sanda-sanda sai omo. Kowacce a gwada mata gwangwani ɗaya da yankan sabulu ɗaya. Ummiya kuma ni me za a siya mata ne? Kadada ta ce ga les masu araha ga kyau ga atamfofi, ni ma a siya min na kai wa gyatumata da ta hantsi tun da dai a wata kusan ta fi wata kusan. Na ce Ummiyata ta fi ƙarfin haka Kadada, ki duba mijin da nake aure, ai za ki ba da kuɗi a ba ta ga tsaraba na ce to. Wajen sarin kaya muka wuce, yanda muka tarar haka muka siyi komai na tsaraba. Sai dai ni na siya wa Ummiya takalma masu tsada kala uku da mayafai atamfa masu tsada kala uku, les kala biyu ga wani material, sai omo masu kyau da sabulai. Su ma su Kadada iyayensu sun musu siyayya daidai misali, haka 'yan gidan ma. Na ba da turarurruka masu kyau kala biyu na ce a kai wa Dadi. Kadada ta ce babanki fa? Na ce ke rabu da shi. Kadada ta ce Najila ko me iyaye suka yi iyaye ne, wallahi kar ki wulaƙanta ɗaya ba za ki ga daidai ba. Wataƙil ma shi ya sa Umma ta tsane ki. Na ce kin manta abin da Baba ya yi wa Ummiya a gabanmu? Mu ma haka tab a ƙyale zancen kawai kuma wallahi don wulaƙanta shi ba kawai dai ni ba na shiga sabgarsa. Ko ma mene ne lafazinki a kansa ba daɗi ki daina ki bar shi a ranki. Mu ci gaba da gashi bari na siya wa babana gajeren wando na shan iska tunda na rasa me ya kamace shi, cewar Kadada. Muka dinga dariya. Kadada ta ce ya ka ga kaurin babana a gajeren wando? Ta hantsi ta ce ai ka ce sandar bishiya. Ki yi a hankali kin san babanki. Kadada wargajewa yake a tsakar gida ya kwana jikin bishiya kar ki silar da kunama ko maciji za su shige masa wando. Mu dai ba ruwanmu ato. Kadada ta ce sai na siya masa ya ji daɗin shuka a gona. Gaban wani Ibo ta je ta ce kai Hafiz ka faɗa masa sunan mazantakarka a waje da Turanci. Hafiz ya ce mene ne haka? Yana dariya ta ce gajeren wando buje na manya ai sunansa kenan. Kana yin sake za ka ga komai a waje faro. Na ce Kadada ke da kin koma wajen Ummiya? Ai daga nan ƙauye za mu wuce sai na je ganin gida zan koma birni. Hafiz ya tsaya ya siyo wandon Kadada ta nuna kala biyu aka siya wa ta hantsi sai da muka gama sarinmu sannan aka jibge mana kaya a wani ƙaton buhu jumbo mai L aka nannaɗe aka sa a mota muka biya kuɗi. Muna tafiya Hafiz ya kai mu wani haɗaɗɗen wajen cin abinci da shaƙatawa. Muna zuwa ta hantsi ta ce in zo Lagos ban ci dodon koɗi da tsutsar ruwa ba ai na yi asara. Kadada ta ce a kawo. Kai Hafiz ko mene ne in dai na snail a kawo. Na ce ni dai ban da ni. Ba za ki waye ba ai ke.
Cewar Kadada. Hafiz ya sa aka kawo musu shiryayyen abinci, ya sha snail, wata miya da wata yellow rice ta ji kayan lambu. Ni kuwa ban da snail nawa. Hafiz ma mai snail ya saba. Kadada ta yi loma ɗaya ta dafa min kafaɗa ta ce, "Ba ki iya komai ba don uwarki, shegiyar miyarki sai ka ce faten garin masara." Na ce, "Wallahi za mu haɗu gobe sai kin yi bayani." Ta Hantsi ta ce, "Rufe mana baki, rannan haka kika mana miyar kuɓewa kamar yawun ɗan iska sai ka ce an wanke kan ɗan akuya." Hafiz yana cin nasa yana ta dariya ya ce, "Don Allah kar ku tafi gobe." Na ce, "Za ka ƙara kawo mu nan wajen?" Ya ce, "Eh." Kadada ta ce, "Na yarda da aljanna gaskiya kuke yi su Fara, tun da aka samu irin wannan wajen a duniya ai na yarda a can ma akwai aljanna. Kuma tun da aka samu ƙauye da wahalar rayuwa akwai wuta a can. Ke Fara, ƙarya Gwamma take, ta ce wai bacci ake yi a ƙabari kawai a tashi ba hisabi. Allah ina zuwa sai na nuna Gwamma da yatsa na ce ƙarya take yi, magana kuma ta yi magana kuma na kutuntuma mata ashar." Tunani ta yi ta ce, "Kai ba yanzu ba sai na sake tabbatarwa." Ta Hantsi ta ce, "Kar ki jawo a tsine miki." Na ce, "Kuma haka ne, ba ruwana, ku je da addinin garinku Fara." Ni na san Kadada ƙarya take, don da ta Hantsi ce ta faɗa zan yarda, ta fi sauƙin kai. Kuma da za a samu Kadada ta shiga Musulunci da gidan nan sun shiga uku, sai an samu da yawa sun musulunta saboda yadda suke son ta saboda fitsararta da rashin kunya. Ko wani aka yi wa abu a gidan Kadada za a iya turawa ta je ko gaban uban waye ya sha ashar ba ruwanta. Shi ya sa sam duk haushi suke ji ta zauna a wajen Ummiya, amma ba wanda zai iya mata dole sai ta koma ƙauye, nan gani nan bari, shi ya sa Ummiya ta janye ta. Wuri uku Hafiz ya kai mu har dare bayan isha ba mu dawo ba, sai 9 na dare muka shigo gida. Muna shigowa Jawad shi ma motarsa ta shigo, buɗe masa aka yi ya fito ya ɓata rai ko kallon mu bai yi ba ya wuce part ɗinsa. Mai aiki za mu sa ya kai kaya. Kadada ta ce, "Matsa," da ta ga kayan nan za ta yi ciki da shi, sai ga Faruk ya shigo da motarsa, yana fitowa ya ce, "Ban yi niyyar zuwa gidan nan ba yau." Sai Kadada ta ce gobe za su tafi. Kadada ta jefar da kayan ta ce, "Kai, irin wannan dirar mikiya haka ba sanarwa, muna can mun tafi cin kayan daɗi." Faruk ƙarasowa ya yi kusa da mu, ji na yi an yi fito kamar an busa usur, na kalli can inda na ji sound ɗin, ido biyu na yi da Jawad, yatsansa ɗaya ya ɗaga sama wai Allah na kallo na. Ni ɗaya na gani, dariya na yi na kalle shi. Hafiz ya gani ya kalli Jawad, ai sai ya zage shi da hannu ya masa daƙuwa. Wajen ya bari, ni da ta Hantsi ma tafiya muka yi. Kadada da Faruk muka bari. Kadada ta ce, "Gobe fa tafiya za mu yi, dole Ummiya tana ta faɗa bai dace ba." Faruk ya ce, "To mu je mota na baki tsaraba, gobe ba na gari." Ta ce, "Wasu 'yan iskan samarin kuwa tab, ai ko biyar ɗin rake ba za su baka ba. Sai zancen banza, hauka nake ka zo sau uku na fito ba komai." Ai kuwa da ya ga hararar in ya gallabe ni ya ji mari. Faruk ya firgita ya ce, "Marin saurayi?" Kadada ta ce, "Fes kuwa, nawa na mara, ai ni duk samarin da na yi ba wanda bai tafi gida da yatsu biyar a fuskarsa ba." Faruk a ransa ya ce, "Duk zuwa dole na tafi da kyauta wannan jarababbiyar yarinyar. Na rasa me yasa nake neman ta." Ya ce, "Ni ma za ki iya mari na?" Kadada ta ce, "Ban gama tantance ka ba tukun. Amma kai ai na ƙyale ka, ƙamshinka ya sa na kasa Shi ya sa ban iya ba.